A kwance take a kan katifar. Ya hawo a hankali ya ɗora hannayensa a kan cikinta yana shafawa a hankali a hankali ya zo har zuwa wurin ƙirjinta. Ya shafa ƙirjinta sosai ya zarce har zuwa wurin wuyanta. Ya shashafa wuyanta, ya kamo kanta ya ɗago. Ya tsotsa bakinta, ya tsotsa bakinta, ya tsotsa bakinta sosai. Suka rungume juna shi da ita. Ta ce, Bukari, Hajiya ta bani labarin cewa ka iya cin duri sosai. Ka gani ban taɓa aure ba duk da dai shekaruna ba irin na yara ba ne. Ni babban mace ne amma ban taɓa aure ba, saboda haka ni budurwa ce. Ina so kai min ci mai kyau. Tana rungume da Bukari take gaya masa wannan kalaman a cikin kunnensa. Ta cusa hannunta cikin wandon Bukari, ta kamo burarsa. Tana murzawa take gaya masa wannan kalaman. Bukari ya ce, ki kwantar da hankalinki. Ai Hajiya ta ji yadda buran take, shi yasa ta baki labari. Ni in za a bani kuɗi, zan iya yin komai, ya ce da ita. Ta ce, baka da matsala Bukari. Ta koma ta kwanta, Bukari ya kalli cikakken ƙirjin nan nata mai tamfatsa tamfatsan nonuwa. Ta ce masa, ka cire kayan jikinka mana. Ya ce to, ya cire rigansa, ya cire wandonsa dogo daga shi sai gajeren wando ya jefar a ƙasa. Ita kuma dama sanye take da irin rigunan nan na bacci. Ba wando, ba kuma rigan nono. Irin rigan baccin nan da ake ɗaurewa da wani bel a ƙugu. A hankali Bukari ya kwance bel ɗin da ta ɗaura ƙugun da shi, ya buɗe rigan. Gaba ɗaya ta bayyana ya ganta ga ta nan fara jazir da ita. Ga lafiyayyen fata, ga tamfatsa tamfatsan nono, ga kuma wani wargajejen duri. Ya sha aski ya yi tas, amma akwai wani ɗan tsaka a cikin shi da ya leƙo. Ya shafa daidai wurin cibiyarta, ya zarce da hannunsa zuwa wurin maranta ya shafa nan ya shafa, ya zarce har zuwa wurin durin nata. Ya shafa bakin durin nata, ya kamo ɗan tsakan ya murza ta yi wani ƙara, a irin sautin nan mai daɗi. Ta ce mishi, sha min nono mana. Bukari ko ya hau tsakiyanta ya zauna, ya zauna a kan maranta. Ta ce masa, to shi wandon ka cire shi mana Bukari. Ya ce to. Ya kwaɓa gajeren wandon suka zauna zigidar daga shi sai ita. Yana zaune a kan maranta burarsa a miƙe. Ya kafa bakinsa ya fara shan nononta. Shan nononta yake, tsotson nononta yake, tana ajiyar zuciya. Tana jin daɗin yadda yake sarrafa mata nonuwanta. Ya daɗe yana sha mata nono sannan ya dawo da bakinsa daidai cibiyarta nan ya sa bakinsa yana wasa da cibiyarta da harshensa. A wannan lokacin kuma ya miƙa hannunsa yana shafa ƙofan durin nata. Ai ba ta yi aune ba kawai sai ta ji ya soka mata yatsu guda biyu a cikin durin. Ta sake yin irin kukan nan, wani ƙara ne wanda sautinsa kaɗai idan mutum ya ji sai ya ji burarsa ta miƙe. Ai ko ya fara soka mata yatsu yana wasa da cibiyarta da hannunsa da harshensa. Yayin da ɗaya hannun kuma sai mummurza mata nonuwanta duka biyu yake, ya murza wannan ya murza wannan. Ai ko Hajiya ta yi ta rinƙa yin wani kukan daɗi kamar tana shan yaji, tana shan yaji. Sai wani kukan daɗi take yi gaba ɗaya ta ware ƙafafunta ta buɗe durin, durin ya buɗe sosai, shi kuma sai soka mata hannu yake a cikin durin. Can da ya tabbatar da durin ya cika da ruwa ya jiƙe sosai. Sannan ya fitar da hannunsa yana zagaya hannun a ƙofar durin nata sai zagayawa yake a hankali a hankali. Ya kwanta daidai kan cikinta yayin da yake riƙe da nonuwanta. Da kanta ta kama buransa ta sosai ta buran ta shige cikin durin nata a hankali. Nan fa Bukari ya dinga buga mata gwatso. Da ƙarfi yake buga mata gwatso. Sai da gadon ya fara jijjiga. Soka mata kawai yake yi tana kukan daɗi. Soka mata kawai yake tana kukan daɗi. Can da shi da ita suka yi wani kawowa. Suka kawo suka rungume juna shi da ita. Tana ajiyar zuciya duk ta yi gumi.
Duk da fankar da ke ɗakin, hakan bai hana ta yin gumi ba saboda ta sha daɗi sosai. Sannan sai ta kalle shi ta ce, "Bukari, a ina ka koyi irin wannan cin durin haka?" Sai dariya ya ce, "Hajiya kenan. Ni ai idan na ce zan miki bayani inda na koyi wannan saukar, ai na yi ƙarya kawai dai. Ni na san cewa na ci duri kala kala. Amma ke ma faɗin kina da daɗi." Ta jawo shi ta tsotsi bakinsa, ta tsotsi bakinsa. Ita ma ta tsotsi nononsa, ta tsotsi nononsa yayin da take murza mishi kan kaciyarsa shi ma. Tana shafa ɗuwaiwukansa. Burarsa ta sake miƙewa. Wannan karan sai ta yi mishi goho, ta yi goho. Ta ce, "Yanzu cin goho za ka yi min?" Ya ce, "To shi kenan." Ya dawo bayan ta kuwa ya durƙusa, ya soka mata bura, ya riƙe ƙugunta, sai gwatso yake buga mata tana kukan daɗi, sai gwatso yake buga mata. Can ko ta ɗora kanta a kan katifa. Shi kuma ya ci gaba da buga mata gwatso tana kukan daɗi tana, "Wayyo, cinye duka, cinye duka Bukari, cinye duka, cinye duka." Haka Bukari ya ci gaba da buga mata gwatso har sai da ya kawo, ta faɗi a kan cikinta, shi ma ya faɗi a kanta ba tare da ya zaro buran nasa ba. Suka rungume juna yana riƙe da nononta duka guda biyu, ita kuma ta turo hannayenta guda biyu ta riƙe ɗuwawunsa. Bayan da suka ɗauki lokaci da hutawa, sai ta tashi bata ce da shi komai ba, ta shiga banɗaki ta watsa ruwa. Ta fito ɗaure da tawul ta ce mishi, "Ka je ka yi wanka." Bukari ya tashi ya je ya shiga ya watsa ruwa, shi ma ya fito. Zigidir yana tafiya burarsa tana reto. Burar sai rawa take. Ta ce mishi, "Sa kayanka Bukari." Ya ce to. Ta ce, "Yanzu zan maka biya mai kyau. Akwai inda zan je amma ina so ka dawo anjima mu kwana tare. Saboda ruwa biyun nan da kai mun, na gamsu da iya cin durinka. Saboda haka nan za mu kwana, kuma idan ta kama ma akwai tafiyar da zan yi da kai zuwa Abuja. Zan kama mana hotel, idan ba abin da kake yi sai mu je, sati ɗaya za mu yi za mu dawo." Ya ce to shi kenan. Ta ce, "Bani account number ka." Ya karanto mata ko a take a wurin ta yi masa transfer, ya ji alert ɗin kuɗi masu nauyi. Ya ce mata ya gode, ya gode. Tana tashi tsaye Bukari ya je ya rungume ta, ya ƙara tsotson bakinta, ya tsotsi bakinta sosai. Sai ta ce masa, "To shi kenan, yanzu ka dawo ƙarfe 8 na dare, ka dawo da wuri ka ji, dan a nan za ka ci abincin dare." Bukari ya yi godiya ya juya ya fita, ya ce, "To sai na dawo ɗan Hajiya." Da Bukari ya fita ta bi shi da kallo cike da farin ciki da annashuwa. Duk waɗanda suke cin durinta tsofaffi ne. Amma a karo na farko da ta sami yaro ɗan shila mai ƙananan shekaru da ya wargaza mata duri. Ga burarsa da ƙarfi kuma ga ta da girma, sannan ga juriyar gwatso kuma a daɗe ba a kawo ba. Ta yi dariya ta ce, "Ai sai ma cin dare. Mu haɗu a